Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga Salim Fotek, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku dabarun amfani da waya, kwamfuta da kuma kafofin sada zumunta na zamani, wato social media. Kafin na ɗaura, ina roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana share, saboda yin hakan yana da matuƙar amfani matuƙa gare mu.
Yadda za mu hana waya ta ɓata mana ido, wato hasken waya ya ɓata mana ido.
To, kamar yadda muka saba kullum, zan ba ku wuri ku ga yadda ake yi daga farko zuwa ƙarshe, insha Allah.
Farko dai, idan ka lura, idan kana yawan amfani da waya a cikin duhu inda ba haske, za ga idon ka yana takurewa, idon ka yana ma zafi, idon ka yana wani lokaci dinga ruwa idan dai haske ba shi da yawa a wurin, saboda idon ka yana takure kansa ne. Duk surround, duk zagayen ka duhu ne, sai dai hasken waya ne ke dakan maka ido. Kuma kamar yadda muka saba amfani da waya, mun saba amfani da waya ta yanda kusan koyaushe muna amfani da waya. To, a yau insha Allah zan nuna mana yadda za ka kare idonka daga hasken waya ta yanda ba zai ɓata maka ido ba, ko kuma in ce ta yanda zai rage raɗaɗin abin da zai baka matsala a idanunka. To, kamar yadda yanzu kusan ya zama al'ada, kusan Android suna zuwa da wannan settings ɗin. Though shi wannan settings ɗin da Android take zuwa da shi yana da nashi limitation, wato ba shi da wadataccen hanyar da za ka iya sassaita shi yadda zai taɓa idonka sosai. Duk da ni da shi na fi amfani. Yanzu za ku gani cewa yanzu wayata ta ɗan duhu, amma yanzu idan na sauko nan ina kashe wannan, za ku ga hasken ya ƙaru, fari ya dawo sosai. Idan kuma na sake kunna wannan reading mode ɗin, za ku ga ja ya ɗan shigo ciki sosai. Saboda me? Saboda yana ɗauke farin haske na cikin waya, ko kuma in ce yana rage mai ƙarfi, saboda farin haske shine in ya daki ido, ido yake samun matsala. To, yanda ake wannan setting ɗin abu ne mai sauƙi a dabarar mu ta farko kenan, saboda dabara zan koya mana guda uku. Na farko da na biyun kusan a haɗe suke, amma na ukun shine sai mun install application. To, bari mu fara da dabara ta farko ta yanda zan shiga settings ɗin wayata. Idan na shiga settings ɗin waya, zan sauko in zo display. Idan na shigo display, na farko abin da ya kamata mutum ya fara koya, wanda na ce guda uku, amma saboda wannan na farkon zai kasance kamar guda huɗu. Na farko, abin da mutum ya kamata ya fara yi kullum shine ya kasance idan ya zo brightness level ɗin shi, wato hasken waya, kullum ya kasance na automatic. Kaga yanzu misali, idan mutum ya sa, kaga haske yayi yawa idan na ƙura haske. To, amma idan na sa automatic, shi zai duba hasken da yake wurin ya adjusting saboda idona. Setting na biyu shine reading mode, shine wanda na nuna muku a can. Wannan shi ake kira da reading mode. Idan ka shigo reading mode, idan wayarka tana support reading mode, za ka gan shi settings ne, menu ne mai zaman kanshi a cikin settings. Idan ka kunna, kaga yanzu misali, za ku ga haske na ya ƙaru. Idan na mai da shi, za ku ga hasken farin ya disha shi. To, wannan yana taimakawa ido sosai. Idan a wayarka tana support reading mode, za ka ga akwai bayan reading mode ɗin, ko kuma ga sun sa eye care. To, za ka ga akwai schedule. Idan ka shiga schedule, kaga yanzu na kan schedule. To, idan ka kulle schedule, wato yana ce maka za ka iya selecting. Kaga yanzu zai ɗauko abun nan daga schedule, za ga next zai ce maka good night read. Kaga in ka shiga good night read, kaga shi ma dai kusan abu ɗaya ne. Za ga shi dai ya ƙara yin duhu sama da wancan, wato ana nuna maka cewa yin hakan zai taimaka idonka sosai wurin karatu, ba zai damu idonka ba, za su iya ƙoƙarin su. To, idan ka zo custom period nan, a nan kuma kai zaka selecting lokacin da kake so ya fara. Kaga kamar custom period ɗina na sa shi ƙarfe 6 da minti 20 zuwa 7 na safe. Amma idan ka sa good night mode, to wannan automatic zai selecting, zai amfani da GPS, wato global positioning system, ya san cewa ga lokacin da ake da wannan abun, lokacin da rana ta faɗi. To, da wannan zai amfani automatically. To, sai can ƙarshe za ga adjust.
Idan ka adjust, ka ga misali idan ka yi adjusting, ka ga hasken yana dawowa. Idan ka yi adjusting, za ka ga yana ɗan raguwa, jan yana ɗan sake shiga ciki. To, da in kai ka gani yanzu na ƙure shi, me suke ce mana na ƙure? Higher intensity might affect the way content is displayed. Wato idan ka ƙure eye care ɗinka, ko kuma in ce night mode ko kuma reading mode, zai iya taɓa hoton da kake amfani da shi, wato zai iya taɓa abin da kake, yanda za ka kalli hoto da sauransu. To, bara mu koma bidiyo, mu koma dabara ta biyu. A dabara ta uku kenan, bayan an yi abin nan automatic brightness, reading mode, sai dabara ta uku. Dabara ta uku ita ake dark mode. Shi dark mode ɗin nan, idan wayarka tana supporting dark mode, idan ka ga yanzu misali na kashe dark mode, kaga wayata ta yi bau hasken, kaga za ka ga ba daɗi. Kusan ni na bar shi a koyaushe dark mode ɗina a kunne yake. Ka gan shi dark mode, wayar za ta yi baƙi gaba ɗaya, to ya fi daɗin kallo a ido. Ba zai dami idonka sosai ba. Shi ma ga schedule on and off yanda ka so. Ni kuma na bashi off gaba ɗaya, shi yasa ban ma damu da schedule ɗin ba. To, advantage ɗin dark mode, yana taimakawa waya ma wajen rage shan batir. Saboda idan ka kunna dark mode, shan batirin wayarka zai ragu matuƙa gaya sosai ma kuwa. Saboda haske ya ragu. Kuma kamar yadda a wani bidiyo na taɓa gaya muku akan abubuwan da suke shan, me yasa batirin wayar mu yake saurin sauka. Na gaya mana cewa kusan kashi 70 na batir ɗin waya, cin batirin waya screen ne yake ci. Screen ne yake ci. Don ko da ace za ka shiga settings ɗin, za ka ga cewa screen kusan shi ne yake cin batir ɗin waya. Bara mu ga nan power. Ba don kar bidiyon ya mana tsayi da yawa ba, na nuna mana battery performance ɗina. Bari za ku ga battery performance, battery performance, battery abin static usage. Ina calculating Android system. To, kun ga da yake yanzu ina amfani da shi sosai, ya nuna min cewa Android system shi ya ci 22% a nawa. Saboda me? Saboda na sa wayata screen ɗina, duk wani hanyoyin da zan bi wurin screen ɗina kar ya ci wuta, kar ya sha mun caji, na sa. Na sa dark mode, gashi haske na bai da yawa. Don wani lokaci wani idan ya baka waya kana kalla, za ka ga yana damun idonka. To, sai dabara ta biyu. Dabara ta biyu kuma za mu je Play Store ne mu duba wani application wanda ake kiran Twilight. Twilight sunan application ɗin. Kun gan shi nan, Twilight Eye Care. Idan kai installing wannan application ɗin ya buɗe, shi daɗinsa shine za ka iya matsi, kaga bai da nauyi ma, bai wuce MB 5 ba. Akwai abubuwan da za ka iya sa jan yayi yawa ko jan yayi kaɗan, duk dai yanda ka ga dama, duk kalar da kake so za ka iya adjusting da kanka. Ba kamar yadda predefined, kamar a ce yanda wannan kamfanin suka sa mana wannan ba kaɗai. Bara mu buɗe shi tunda ya gama downloading, mu ga yadda Twilight take aiki. Zai tambaye mu permission ɗin shi, shi ma to filter your screen, muka ce allow. Duk wani lokaci Twilight yana ɗan bada problem in the sense that za ka kana danna abu yana ƙi, saboda shi Twilight ya kaga kun ga yanda screen ɗina ya koma ina kunna Twilight. Kun ga yanda screen ɗina ya koma ina kunna Twilight, dan dai zan yi shi ne for wannan sake kawai. Kun gani yanda Twilight take aiki. Bana son bidiyon nan yayi tsayi da yawa. To, idan ka zo Twilight, ga su nan su ma suna da pro da sauransu dai, ga kusan duk yanda na yi wancan ɗaya ne. Schedule, profile, duk gashi nan. To, honestly ni bana jin daɗin Twilight, shi yasa ban fiye amfani da shi ba. Amma ga waɗanda wayar su bata da eye care ko kuma reading mode ko kuma night mode, za su yi amfani da Twilight. To, shi advantage ɗin shi, kamar yadda na gaya muku, za ka iya ƙara, ka gani idan ya ƙara haske, suna ce min wannan ba zai hana, ba zai cika min wurin bacci. Wannan intensity ɗin shi ma, kun ga hasken yana ƙara yawa. Zan kuma a hankali ka je screen dim, wato dimming na screen, kaga shi ma idan ina ƙara, ka gani yana dimming da yawa, yana dimming da yawa. So za ka iya setting sun waɗannan, kamar kai tweaking ɗinsu, wato ka yi amfani da su kamar yadda kake so, yanda ba zai dami idonka ba. Idan baka so, sai ka danna pause. In ka danna pause ɗin shi.
Kaga ya dawo mana normal kamar yadda abun mu yake tafiya. To kusan zan iya ce mana shine yanda za ka bi wajen kare idonka daga hasken waya. Saboda idan mu yanda muke yawan amfani da waya, hasken waya da kan mana iya da kan ƙwayar idonmu da yawa yana babu matsala, ba mu sani ba, sai lokaci shekaru sun ɗan fara ja ko ba su yi nisa ba, za ka ga mutum ya zo ya fara complain idonsa yana da problem. Kuma ba komai ba ne, saboda waya ta riga ta zama mana dole. Kusan ita wayar ita ke contributing da yawa wajen ta ɓata mana ido, duk ba mu sani ba. Saboda haka a kiyaye, a kare ido wajen amfani da wayan nan, ko night mode ko reading mode ko night mode, reading mode ko eye care. Wasu application ɗin haka suke rubuta shi. Da kuma mutum ya daure ya kunna adaptive screen ko kuma automatic screen brightness. Sannan na uku, idan dai wayarka tana supporting dark mode, ka daure ka kunna dark mode a duk wani application ɗinka.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka saba roƙon ku kullum, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna share, sannan a danna ƙararrawa, saboda ku samu sanarwa duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na gaba. Sai an jima.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.